A tambayoyi da muka saba ansawa, akwai ajiya cikin tambayoyin da na ansa, akwai wanda ya rubuto tambaya yana cewa ko ya halatta mai azumi ya sha ORS. Ya halatta mai azumi ya sha ORS? To yadda na fahimta, yana nufin a yi masa wata allura wacce take a matsayin glucose, wanda za ta zama a matsayin cin abinci. Saboda ba zan taɓa zaton cewa mutum zai tambaye ka cewa ya halatta mutum mai azumi a lokacin da ba azumi ba, wato lokacin buɗe baki ko lokacin sahur, ya sha wani abin da yake halal. Bana jin wani zai tambaye ni ya halatta ka sha abin da halal ne. Idan ya kasance shi wannan abin shan halal ne kuma ba lokacin da ake azumi ba, ina ga ai bana ba buƙatar tambaya. Idan zai samu ƙarfi, idan zai samu ƙarfin yin azumi, sai kuma a ce ya haramta ya sha, kamar so ake sha wahala dama an azumin. Me yasa aka ce ya sahur? Ba dan ya samu sauƙi ba? Eh, shari'a ta ce idan yana cikin halin tafiya ba zai iya yin azumi ba ya ajiye, ko baya da lafiya ya ajiye, ba dan guje wahala ba ne? To saboda haka idan zai sha wani abin da zai rage masa wahalar azumi, in dai abin nan halal ne ba haram ba ne, bai kawo tambaya nan? So ba zan taɓa zaton cewa yana nufin lokacin da ba a cikin azumi ba da rana ba. Zan ɗauka cewa wani abu ne za a yi amfani da shi da rana domin a samu sauƙin abin nan, kuma abin yana a matsayin a makwafin ci da sha. So sai daga baya ne nake samun labarin wai akwai ruwan gishiri da siga da ake sha, ko kuma wannan bilkodi da ake sha wanda yake ƙara kuzari. To idan mai azumi ya sha shi lokacin da ya sahur, to yakan yi ni cikin kuzari haka ba tare da yana yawan jin wahala ba. To idan abin asalinsa ba haramun ba ne, don ya sha shi ya samu kuzari, wannan babu komai. A mutane kowa yana da yadda yake yin sahur ɗinsa. Wani zai ce in ya yi sahur da kaza ya fi jin daɗin azuminsa, in ya yi sahur da kaza kuma zai wahala. Saboda haka wannan babu komai a cikin hakan. Sannan akwai wanda yake tambaya game da shin ya halatta yin sahu tsakanin dirkokin masallaci, wato filas na cikin masallaci, ginshiki da ginshiki, saboda wajen masallacin akwai rana kuma babu inuwa, saboda haka masallacin yakan cika har a buƙaci yin sahu a tsakanin dirka da dirka. To shi ne yake tambaya, wannan sahun ya halatta? Na'am, ya halatta. Duk wani abin da aka hana yin sa, in ya zanto akwai larura da za ta sa a yi shi, in aka yi shi babu komai. Ta larura takan halatta abin da da an hana shi, an hana yin sa. A in ya zanto a waje babu inuwa kuma ga tsananin rana, mutane suka buƙaci shigowa masallaci, masallaci ya cika sai tsakanin fila da fila, babu laifi su yi sahu a nan, babu laifi. Idan da a ce akwai isasshen guri ne, to ba a san yin sahu tsakanin fila da fila, wato ba a san fila tana katse tsakanin sahu da sahu. Amma in ya zanto akwai larurar rashin waje, ko kuma akwai wajen amma akwai wahalar tsayuwa saboda rana, to wannan babu laifi don an yi wannan sahun. Akwai hadisi da muka karanta jiya, hadisin Abu Huraira wanda ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa Annabi Ayyub alaihi salam yana wanka babu tufafi a jikinsa, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa da ainihin fari na zinari, jaradan min zahab, fari na zinari. Faja'ala yahtathi fi sawbih, ya riƙa iba yana zubawa a cikin taguwarsa ko tufafinsa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Ayyub, alam ughnika an hadha, alam ughnika an hadha, ko amma aghnaytuka an hadha? Ce ya Ayyuba, ban wadatar da kai daga wannan ba? Annabi Ayyuba ya ce, bala wa izzatika la astaghni an barakatik. Ce na rantse da izzarka, la ghina li an barakatik, ba zan iya wadatuwa ga barin albarkarka ba.
Wannan hadisi akwai wasu waɗanda suke sukan Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu don ya ruwaito wannan hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Suke gaya masa baƙaƙen maganganu, suna zaginsa, suna tuhumarsa da yi wa annabi ƙarya da cin mutuncin annabin Allah da cin mutuncin annabi Ayyuba. Kuma waɗanda suke irin wannan tuhumce-tuhumce, tuhuma ce da ba wai ta tsaya kan Abu Huraira kaɗai ba. Kusan dukkanin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suka ruwaito hadisan da suka saba wa son zuciyarsu, to sun zarge su, sun tuhume su, sun kuma gaya musu baƙaƙen maganganu, sun ci zarafinsu, sun ci mutuncinsu, sun fassara hadisan kuma yadda zuciyarsu take so. A sukan Abu Huraira saboda wannan hadisi, waɗanda suka yi irin wannan su ne masu bin addinin Shi'a. Su suka soki Abu Huraira akan ya ruwaito wannan hadisi da ma wasu hadisai, to amma yanzu suna magana akan wannan hadisin. Su suka rubuta cewa tunda daman can ba su yarda da sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai yan tsirari suka yarda cewa su ne sahabbai, amma mafiya yawan sahabbai manya-manyan duk suna zagin su, suna gaya musu bakar magana. Abu Huraira yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya masa tsawon rai, ya daɗe yana karantarwa, hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suka yaɗu a hannunsa da dama. Saboda haka ya rawaito hadisai da dama waɗanda suka ci karo da muradin waɗannan mutane da aƙidunsu. Saboda haka dole ne su ɓata shi, domin suka ɓata shi sun san cewa wani kaso ne mai yawa na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zube. Shikenan kaga hakansa ya cimma ruwa. Akwai wani da ake kira Alhashimi Ibnu Ali, yana da website, ya yi rubutu, ɗan Shi'a ne, ya yi rubutu akan wannan hadisin cewa wanda yana daga cikin hadisan ƙarya da Abu Huraira ya jingina wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya ci mutuncin annabi Ayyuba a ciki. Na farko, ya zai ce annabi Ayyuba yana wanka uryanan, babu tufafi a jikinsa? Kai ka ce Allah ya haramta mutum in zai wanka a cikin gurin da gashi sai shi, ya haramta masa ya tuɓe tufafinsa. Akwai inda Allah ya haramta wannan? Akwai aya da ta haramta wannan bare a ce yaya za a jingina wa annabin Allah abin da Allah ya haramta? Kuma ko da a ce yanzu haka muna da wata aya ƙarara da ta ce kada ɗaya daga cikin wannan al'umma ya yi wanka a ban ɗaki tsirara, sai muka samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa annabi Ayyuba ya yi wanka tsirara, wannan za ta samu zagi annabi Ayyub? A shari'a sai ta ce shari'ar mu daban. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, ci kowannen ku mun sanya musu shari'ar su da tsarin rayuwarsu. Allah yana iya halatta wa annabi Ayyub abin da zai haramta ma wannan al'umma, kuma ire-irensu suna nan. Za a cikin kissar annabi Suleiman da muka karanta, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cikin ayyukan da aljanu suke masa, ce ya'maluna lahu ma yasha min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawab wa qudurir rasiyat. Ce suna masa aikin da ya ga dama, min mahariba, na manyan gine-gine, wa tamathila, da butun-butumi. Butun-butumi ya halatta musulmi ya zanto yana sana'ar sai da gumaka? Butun-butumi da za a gina da taɓo ko a sassaƙa da itace ya halatta? San cewa wannan abin haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal musawwirina ashaddu an-nasi azaban yawm al-qiyamah. Masu suranta wani abu mai rai ranar gobe kiyama sun fi kowa tsananin azaba a wutar jahannama. Haramun ne mutum yayi sana'ar sassaƙa gunki ko wani abu mai rai, ko yayi sana'ar sayar da shi. Amma gashi Alƙur'ani ya gaya mana cewa daga cikin ayyukan da annabi Sulaiman, annabin Allah, yake sa aljanu su yi masa, suna masa sassaƙa masa butun butumi. Yanzu sai ka zagi Alƙur'ani saboda ya faɗi wannan, ka ce ya ci mutuncin annabi Sulaiman. Saboda abu nawa ne aka halatta a wasu shari'u aka haramta a wannan shari'ar? Allah subhanahu wata'ala ya haramta a wannan al'umma wani ya yi ma wani sujjada. Amma ‘yan uwan annabi Yusuf, mai Allah ce? Farafa abawaihi ala al'arshi Wa kharru lahu sujjada. Ya ɗora, ya ɗaga iyayensa, ya ɗora su akan kujerar sarauta, suka faɗi kuma ‘yan uwansa duka suka yi masa sujjada. Yanzu ya halatta wani ya faɗi wani sujjada saboda wannan ayar? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan yadda wani ya yi ma wani sujjada, da sai in ce mace ta yi wa mijinta. Shi kaga ba a yadda wani ya yi wani sujjada ba. Saboda haka shari'a ta kowane annabi daban. To wannan inda ma a ce mun samu wani abin da ya haramta mutum ya shiga banɗaki ya tuɓa kayansa ya wanka, ballantana babu. To sai dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Ayyub ya yaghtasilu uryanan, sai a zagi Abu Huraira? In ban da rashin hankali da neman kawai ana son a samu abin da za a ci, a ci zarafin annabin Allah, a ci zarafin sahabin annabin Allah. Sannan sai ya ce shi wannan mutum sai yake cewa kuma ya za a yi a ce Annabi Ayub yana son dukiya har ya riƙa kwasa yana zubawa a rigarsa. Kai ka ce mutum ya so halal, dukiya ta halal haramun ne, haramun ne? Wanda yana kore taƙawa. A jiyan nan mun yi maganar cewa daga cikin annabawan Allah akwai wanda Allah ya ba su dukiya mai yawa. Mun faɗi cikinsu akwai Annabi Ibrahim. Baƙi in yayi wannan sai ya kawo musu ɗan maraƙi, ko su nawa ne, ko mutum biyu uku yayi sai ya kawo musu ɗan maraƙi, za su ci su rage. Sai wannan ya rage matsayin Annabi Ibrahim da yana dukiya. Kai ga ma Annabi Suleiman alaihi salam da mahaifinsa Dawud, mulki gaba ɗaya Allah ya ba su. Annabi Suleiman ba ma mulkin mutane ba, har na aljannu Allah ya bashi. Wanda ya rage masa matsayi, kuma shi ya roƙa ma ya ce a bashi. Rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Shi ya ce Allah ka gafarta min kuma ka bani mulkin da wani bai dace da shi ba bayana. Yau da Abu Huraira ne ya ruwaito wannan maganar, ya ce Annabi Suleiman ya ce a bashi mulkin da kada a ba wani bayansa, da yanzu yana ne yana tsine Abu Huraira. Duk abin da za ka ci iskalinsa, wato ka ga cewa kai a kwakwalwarka yana da matsala saboda Abu Huraira ko Anas ko wani ya ruwaito, sai ka samu kwatankwacinsa Alkur'ani. In za ka zagi Abu Huraira saboda wani, za ka zagi Alkur'ani. Akwai abin da malamai suke cewa mushkilul ahadis, hadisin da zai rikitar da mai karamar ƙwaƙwalwa ya kasa ganewa. To haka nan a Alkur'ani ma akwai mushkilul Qur'an. Ibnu Qutayba, wanda Ibnu Taymiya yake ce masa adibus sunna, yana da littafi sunan shi Mushkilul Qur'an. Wani abu da ya zo da Alqur'ani wasu masu kankanuwar ƙwaƙwalwa suka kasa fahimta. Ni na tabbata yau da Abu Huraira ne ya rawaito, ba ai Alqur'ani ba ce ta ce Abu Huraira ya ce Annabi Suleiman ya roki Allah ya bashi mulkin da kada ya ba kowa irinsa, da babu yadda ba za su tsare ta Abu Huraira akan wannan ba. To Alqur'ani ya faɗa. To idan har Annabi Suleiman ya nemi mulki, mulki kuma baya yiwa ba dukiya. Ka taɓa ga wanda ya mulki babu dukiya a hannunsa? Ya yi mulki amma talaka fitak, eh? Sai dai a zo maula wajensa. To shi gaba ɗaya ba ma mulkin mutane ba, har na aljanu ya nema. Allah ya hore masa har da iska. Wanda ya rage darajarsa a gurin Allah? Bai rage darajarsa ba. Saboda haka dan Annabi Ayyub ya kwashi zinarin da ya gani Allah ya zubo masa da shi, sai ya zama wani aibi dan Annabi ya ba da labari? San dukiya wani abu ne, jibilla ce, fitira ce a cikin ɗan adam. Abinda aka hana shi ne su shagaltar da kai, ya shagaltar da kai daga bautawa Allah. Amma wani zai sami dukiya da ita ce ma zai ƙara bautar Allah ɗin, zai taimaka ma waɗanda suka cancanci taimako. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal malu salih lirrajul salih. Madalla da dukiya ta halal a hannun mutum na ƙwarai. In dukiya ta halal ta je hannun mutum na ƙwarai, an washe, dan zai taimaki masu buƙatar taimako. Ashe dan Annabi Ayyub ya so alkhairi, ya so alkhairi, dukiya ta halal alkhairi ce. Alqur'ani ya faɗi wannan, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Wa Allah yake sifanta, ba dan adam ba?
Annabi dan adam, Annabi Ayyub ba dan adam ba ne ko mala'ika ne? Allah ce dan adam yana tsananin san alkhairi. Ka je ka duba tafsirin duniya, me alkhairi a nan? Me alkhairi a nan? Ba dukiya ba? Allah ce dan adam yana so. Annabi Dawud, Annabi Ayyub ba dan adam ba ne? Abin da ya so ba alkhairi ba ne? Dan ka so alkhairi sai zama matsala? Kuma shi wanda yake sukan Annabi Ayyub, a ji a binciki tarihinsa a gani ya yake. Shi har ta haram ma nema yake wataƙila. Amma shi wannan alkhairi yake nema, ba sharri ba. Allah ya kirawo dukiya alkhairi a cikin Suratul Baqara. Ubangiji subhanahu wataala yana maganar kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran alwasiyatu lilwalidayni wal aqrabin. Allah ya rubuta wa ɗayan ku in mutuwa ta zo masa in ya bar alkhairi. Me yake nufi da alkhairi a nan? Dukiya. To sannan ka duba dukiyar wannan fa, dukiya ce daga Allah kai tsaye, ba ma wani abu bace da take da shubha. Kai yanzu kana cikin wurin wanka ka ga fari na zinari suna zubo maka, kasan daga Allah ne, ba ta da wata shubha. Dan menene ba za ka tara ba? Sai ya zama laifi? Shi yasa yake cewa la ghina li an barakatika. Ya san wannan wata albarka ce daga Allah, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar masa da abin da ya rasa ne. Ya rasa iyalansa, ya rasa lafiyarsa, ya rasa iyalansa, ya rasa dukiyarsa. Allah ya dawo masa da kayansa. Sai ya zama laifi? Dan Abu Huraira ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ayyub yana wanka, Allah ya zubo masa fari na zinari ya riƙa tattarawa. Sai ya zama laifi? Sai a zagi Abu Huraira ce dan me? Kuma wani rashin hankalin ma har cewa yake to ba an ya cire kayansa ba, ina ya samu kayan da ya riƙa tattarawa a ciki? Kaji wani hauka. Yanzu ka shiga wajen wanka ka cire kayanka, wani abu ya taso baka iya ɗauka kayanka, ko kuma in ya tashi fitowa tsirara zai fito? Kayansa ba sa tare da shi? Amma saboda rashin hankali, shi wannan Alhashimi Ali abin da yake cewa wai to ba kun ce tsirara yake wanka ba, ina ya ga tufafin da ya zuba da yake tattarawa a ciki? Kaji mara hankali. To irin waɗannan haukan da wannan hauma haumar ita ce wasu suke kwasowa kuma yanzu sai su zo su tara jama'a wanda ba san inda suka sa gaba ba, sai su riƙa cewa sun je sun yi bahasi, sun yi bincike, sun gano kaza kaza kaza. Wanda duk mai hankali in ya zo ya ɗauki wannan abin sai ga cewa wannan abin zai zama falala ce ma ga shi wannan da ake magana a kansa. Wannan mu'jiza ce Allah subhanahu wataala yake baiwa Annabi Ayyub. Annabi Ayyub hadda cewa ma in Allah ne yake saukar masa da farin na zinari, to dan menene zai riƙa zarginsa yake cewa ba na wadatar da kai ga barin wannan ba? Ba duk tambaya ba ce take matsayin zargi. Akwai tambayar da take matsayin sanar da kai wani ni'imar da Allah ya yi maka don kai masa godiya. Allah subhanahu wata'ala ba ya yi wa Annabi sallallahu alaihi irin waɗannan tambayoyin ba? Alam yajidka yatiman fa'awa, wajadaka dhallan fahada, wajadaka a'ilan fa'aghna. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Wannan ba tunatar da shi ni'imomin da Allah ya masa ba ne? Saboda haka ba duk tambaya bace take a matsayin suka ko zargi, kuma ba Allah ne ya sauko masa da shi ba, tunda ko shi ya saukar masa da shi, shi ya san cewa wata ni'ima ce Allah ya masa dan ya ga godiyarsa. Saboda haka a irin waɗanda za su riƙa ɗaukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga waɗanda suke masu ɓata sahabban Annabi sallallahu alaihi wa masu zagin su, dan kamar yadda na taɓa faɗa, dukkan waɗannan hadisai da yau zaka ji wani a nan ko a can yana zagin sahabban Annabi a kansu, yana cewa a cikin Bukhari akwai hadisi kaza, ƙarya ne a cikin Bukhari. Dukkan waɗannan hadisai zaka same su a cikin littattafan mustashriqun, 'yanci ranar addini, arna, Yahudawa, wanda aka fi sani da orientalist. Zaka samu a ciki suke ɗaukowa suna zagin musulunci da wannan. Zaka same su a cikin littattafan Shi'a wanda suke so su ɓata sabon Annabi. Saboda haka a ciki to sai wani ya zo ya fake Ya ɗauko waɗannan abubuwan da su suka fara sukan sahabbai da su, sai ya zo ce maka bincike yake yi, ya gano kaza, ya gano kaza, ya gano kaza, ya gano kaza. Saboda haka ba wani bincike, waɗannan ƙazantattun littattafan yake bi yana karantawa. A dukkan hadisan da zaka ji suna suka, in ka koma zaka samu ƙarƙashin waɗannan mutane suke ebo su. Babu wani abu wanda su nasu ne suka binciko. Don haka wannan da'awa ta sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da soke hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka kawai ba tare da wata hujja ba, sai san kai, sai molanka, wannan da'awa ce da ya kamata a tashi a fuskance ta, a fuskance ta da ilimi. Ta kanta hukuma tana da abin da za ta iya takawa a nan, na kada ta bar irin waɗannan miyagun aƙidu suna yawo a cikin al'umma, domin ba za su tabbatar da ɗa mai ido ba. A kwanan nan, a jiya ne ake gaya mun cewa akwai wani a nan jihar Bauchi da shi ma ya tsiro da waɗannan abubuwa, amma gwamnati ta taka masa birki. To kaga in hana samu irin wannan, abin yabo ne ga ita kanta gwamnati cewa ta damu da abin da ya shafi sha'anin aƙidar musulmi. Saboda wannan shine farkon abin da ya wajaba mai mulki ya ayi la'akari da shi, shine kare aƙidar musulmi daga abin da zai gurɓata ta. Aƙidar musulmi an gina ta akan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai ci karo da waɗannan abubuwa guda biyu ko ya lalata fahimtar mutane dangane da Alƙur'ani ko sunna, to wajibi ne ga gwamnati ta tsaya ta ga cewa wannan abun ba a bashi dama ya yaɗu ba, domin yaɗuwarsa zai jawo fushin Allah. Fushin Allah kuma in ya sauka ga al'umma, to ta gama halaka. Man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Ci duk wanda fushina ya sauka akan sa, ya gama halaka. Saboda haka muna yin godiya ga wannan ƙoƙari da ita hukuma ta yi, kuma muna goyon bayanta akan haka, kuma muna son irin waɗannan abubuwa a riƙa lura da su, ana sa ido a kansu. Za mu tsaya anan saboda lokaci.